'Yan uwa da abokan arziki, sunana Ammar Muhammad Abubakar. Kamar yadda kuka sani, za ku iya kira na da Og El Ammar. Darasi na na yau shi ne zan koya mana yadda ake amfani da software da yake trial version. Don haka ku biyo ni ku gani. Wato ma'ana, abin da muke nufi in an ce maka software trial version shine software da za ka samu babu key, kuma in ka samo shi babu key nan za ka ga sun baka wasu kwanaki ko 10 ko 30 ko sama da haka. To amfanin shi shine da zaran ka fara amfani da shi ya kai wannan kwanakin, to zan nuna muku yadda in ya kai kwanakin nan ya ƙare ba zai buɗu ba, za ku cire shi. In kun cire shi sai ku mayar daga baya. In kun mai da shi daga baya sai ku ci gaba da amfani da shi. Abu na farko shine za ka je ka downloading wannan software kamar yadda kuke gani yanzu. Za ka je ka downloading IObit Installer 5.0. Kun ga wannan kamar duka software da na zuba ne a cikin kwamfuta na. To yanzu akwai software da zan cire shi, trial version ne. Bari ku ga sunan shi. Kun gani, wannan duka software da yake cikin kwamfuta na. Kun gan su? Yau kun gan shi nan, Photo to Cartoon. Na zo install, sai in ce install. Kun ga na shiga uninstall zai fara juyawa, kun ga yana juyawa. Kun ga ya gama cire shi, to sai in ce power scan. Wato amfanin power scan shine duk wani software da yake da ka sa shi trial version ne, yana zuwa yana saving wasu files a cikin registering kwamfutanka. Kuma in ya saving waɗannan files ɗin, su ne suke zama wanda in ka goge su ta can ba sa fita gabaki ɗaya. Amma kuma in ka cire shi ta nan komai yana fita duka. Ka cire shi ta nan komai yana fita kamar yadda kuke gani, ga shi nan yana yi. Kun ga yana power scan, yakan ɗan daɗe, amma yanzun nan zai gama. Kun ga ya gama, ya ce "No result file found." To da ya samo su zai nuna mana yadda yake, in ya nuna mana sai mu goge shi. Don haka a yau tutorial ɗina a yau zan dakata. Don haka ku biyo mu ku gani, ku subscribing, akwai tutorials da yawa masu amfani. Don haka sai anjima.